Kakanin labaran duniya. A Najeriya, shugaba Bola Ahmed Tinubu ya sake gabatar da buƙatar ciyo bashin dala biliyan 2 daga ƙetare ga majalisar dokokin ƙasar. Shugaban Kamaru Paul Biya ya bayyana a garin Maruwa na yankin arewa mai nisa don yaƙin neman zaɓe, inda ya gabatar da jawabi tsawon mintuna 25 a yayin da ake takaddama a game da ƙoshin lafiyarsa. A yayin da aka kammala rana ta biyu ta tattaunawar kawo ƙarshen rikicin Gaza, Hamas ta buƙaci tabbacin Isra'ila za ta daina lugudan wuta tare da janye dakarunta daga yankin. To ga labaran daki-daki. Shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa Majalisar Dokokin ƙasar buƙatar ciyo bashi na dala biliyan 2 da miliyan 347 daga ƙetare da kuma wata dala miliyan 500 ta bashi mara ruwa daga Sukuk. Hawa Halliru Gwangwazo ta haɗa mana rahoto.
Buƙatar ciyo bashin na ƙunshi a wata takarda da shugaban Majalisar Wakilan Najeriya Tajuddin Abbas ya karanta, wadda shugaban ƙasar Bola Tinubu ya aike da ita domin neman amincewar majalisun. Tinubu zai yi amfani da bashin dala biliyan 2 da miliyan 347 da zai karɓo daga ƙetare wajen cike giɓin kasafin kuɗi shekarar 2025. Haka zalika, shugaban zai kuma karɓi rancen da bashi da ruwa daga Bankin Musulunci na Duniya na dala miliyan 500 domin gudanar da ayyukan raye ƙasa. Bashi na baya-bayan da Najeriya ta ciyo shine daga Bankin Duniya na kuɗi dala miliyan 300, wanda ta ce za ta yi amfani da shi wajen inganta rayuwar mutanen da rikici ya raba da mahallansu a yankin arewacin ƙasar. A ƙarshen watan Yunin da ya gabata ne ofishin kula da basuka na Najeriya ya ce jimillar bashin da ake bin ƙasar ya kai naira triliyan 149 da biliyan 390. To sai dai masana tattalin arziki na cewa ba laifi ba ne ciyo bashi, amma mafi yawan lokuta ba amfani da shi wajen yin abubuwan da suka dace.
Ministan kimiyya da fasaha da ƙirƙira a Najeriya Uche Nnaji ya sauka daga kan mukaminsa, kamar yadda kakakin fadar gwamnatin ƙasar Bayo Onanuga ya tabbatar a wata sanarwa da ya fitar a daren jiya Talata. Biyo bayan wani bincike da jaridar Premium Times wadda ake wallafawa a ƙasar ta gudanar. Jami'ar Najeriya da ke Nsukka ta nesanta kanta da takardar shaidar kammala karatun digiri a fannin kimiyya da Nnaji ya ce ya yi. Lamarin da ya janyo cece kuce har aka kawo wannan matsayi. Onanuga ya ce shugaba Bola Tinubu ya amince da murabus da ministan ya yi, inda ya masa fatan alkhairi. Kwanaki 5 gabanin babban zaɓen shugabancin ƙasar da za a yi a ranar 12 ga wannan wata na Oktoba, a jiya Talata shugaban Kamaru Paul Biya ya fito bainar jama'a inda ya kaddamar da yaƙin neman zabensa a Marwa da ke arewacin ƙasar. Lurwan Shehu Usman na ɗauke da ƙarin bayani a wannan rahoto.
Karon farko shugaba Paul Biya ya bayyana bainar jama'a a wajen yaƙin neman zaɓe, inda ya ƙaddamar da gangamin yaƙin neman zaɓensa a Marwa. Shugaban ya yi alƙawura da dama.
Na san kuna cike da tsammani daga gare ni. Akwai manyan ayyuka kamar aikin hanyar Garwa zuwa Ngaoundéré da sake gina madatsar ruwa ta Damban da samarwa matasa aiki. Zan mai da hankali wajen haɗa kan jama'ar ƙasa don tabbatar da zaman lafiya, kuma za mu ƙara ƙoƙari wajen yaƙar Boko Haram da masu garkuwa da jama'a, musamman akan iyakokin ƙasa.
Sai dai an ga shugaba Paul Biya ba yadda aka yi zato ba.
Ni ne Ali. An gan shi da kafafunsa ya tashi ya fi minti 30 yana tsaye. Yau ga nau nake ba jiyau nake ba.
A yadda na gan shi gaskiya ni ma ban ɗauka haka ba. Yadda ake faɗa gaskiya ba hakan ban. Gaban idanuna ya fita mota ya taka ya ɗaga ya gaida mutane.
Shugaban mai shekara 92 yana neman wa'adi na takwas a jere bayan ya shafe shekaru 43 yana mulkin ƙasar. Sai dai wani abin da ya ɗauki hankali yadda wasu matasa tare da ɗalibai suka bi titunan garin ɗauke da kwalaye suna cewa sai Issa Tchiroma, ɗan takara na jam'iyyar adawa ta FSNC. Yanzu dai shugaban ya kawar da shakku da ake da shi na rashin ganinsa a bainar jama'a. Rilwanu Shehu Usman, RFI Hausa, daga Garwa a Jamhuriyar Kamaru.
Burkina Faso ta saki wasu 'yan ƙungiyar fararen hula biyu da ta tura fagen yaƙi da ta'addanci a Latilas bayan sun shafe tsawon shekara guda, kamar yadda wasu na kusa da mutanen biyu suka shaida kamfanin dillancin labarai na Faransa a Talata. Ana zargin sojojin da ke mulkin Burkina Faso da rufewa 'yan adawa baki ta wajen tura su fagen yaƙi da ta'addanci tun da suka ƙwace mulki a watan Satumba shekarar 2022.
A Mali, ƙarancin man fetur ne ya ƙara ta'azzara a 'yan makonnin nan, musamman ma a Bamako, babban birnin ƙasar, wanda hakan rahotanni suka ce yana da alaƙa ne da ƙaruwar hare-haren ƙungiyar JNIM mai alaƙa da Alkaida a yunkurinta na ƙoƙarin hana shigar da mai cikin ƙasar. Ga rahoton Shamsiya Haruna.
Bayanai sun ce kusan kowace rana mayaƙan na cinnawa motocin dakon mai wuta, domin ko a ranar Litinin sai da suka ƙona wata tanka a kusa da garin Sikasso. A garuruwan Kayes, Shegu, Mopti da Gawo, jama'a sun shafa makonni suna kokawa don cika tankunan ababen hawansu. Matsalar da hukumomi suka ce ba a taɓa ganin irin ta ba, musamman a babban birnin ƙasar da ake ganin nan ne abin ya fi kamari. Gidajen mai da dama aka rufe, yayin da waɗanda suka kasance da ɗan sauran mai kuma layuka ne marasa iyaka suka makare su, lamarin da ta kai har kwana mutane ke yi a gidajen man. A kan titunan babban birnin ƙasar, bayanai sun ce ba kasafai ake ganin motoci suna kai komo ba, sai dai mutane na tura babura. To amma duk da wannan ƙarancin man da ake fama da shi, farashinsa ya ci gaba da kasancewa a yanda yake, domin kuwa farashin lita na mai sefa 775 ne, yayin da dizal yake akan sefa 725.
Labaran na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa da Radio France International. Shugaban Madagascar Andry Rajoelina ya ce ya shirya tattaunawa ta ƙasa da ƙungiyoyi daban-daban a wannan Laraba, bayan da matasa da ke zanga-zanga suka bashi sa'o'i 28 ya amince da bukatunsu ko kuma ya fuskanci yajin aiki na gama gari. A ranar Litinin Rajoelina ya naɗa wani janar na soji, Ruphin Fortunat Zafisambo, a matsayin firaminista, bayan da ya rushe majalisar zartaswarsa a ƙoƙarin da yake na warware wasu daga cikin ƙorafe-ƙorafen da suka haddasa zanga-zangar. An salami mutumin nan ɗan ƙasar Tunisia da aka yanke hukuncin kisa sakamakon wallafe-wallafen da ya yi a dandalin sada zumunta na Facebook waɗanda aka ce cin mutunci ne ga shugaba Kais Saied. Layonsa da ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam ne suka sace an sallame shi, kuma har ya bar gidan kaso ya koma gidansa. Tare ake da sashen Hausa na Radio France International. Jami'an Hamas sun nuna buƙatar neman tabbacin cewa Isra'ila za ta kawo ƙarshen yaƙin Gaza kuma ta janye daga yankin Falasɗinawa a matsayin wani ɓangare na shirin tsagaita wuta da shugaban Amurka Donald Trump ya gabatar, yayin da rana ta biyu ta tattaunawar ta kammala a Masar. Abdulkadir Haladu Kiyawa yana ɗauke da cigaban labarin.
Wani babban jami'in Hamas, Fauzi Barhum, ya ce ƙungiyar na neman kawo ƙarshen yaƙin da aka kwashe shekaru 2 ana fafatawa, tare kuma da tabbacin janye sojojin Isra'ila da suka mamaye Gaza. Barhum ya bayyana fargabarsa game da shirin na Trump, yana mai cewa ba shi da tabbas game da ficewar sojojin Isra'ila, kasancewar ba a bayar da takamaiman lokacin da za a ƙaddamar da hakan ba. A cewarsa, daftarin ya nuna hakan zai faru ne kurun bayan Hamas ta saki sauran 'yan Isra'ila 48 da take riƙe da su, waɗanda 20 daga cikinsu ana kyautata zaton suna raye. Yayin da tattaunawar ke shiga rana ta uku a wannan Laraba, manyan jami'an Qatar da Amurka da Turkiya yanzu haka suna kan hanyar su ta zuwa Masar domin shiga tattaunawar wadda ake ganin ita ce za ta kawo mafita ta ƙarshe game da rikicin. Dama dai tun a jiya Talata, shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana gamsuwarsa kan yadda tattaunawar ke tafiya, yana mai cewa akwai haske sosai game da cimma yarjejeniyar ta Gaza.
To, gaida Haladu Kiyawa. Shugaban Faransa Emmanuel Macron na ci gaba da samun kiraye-kirayen yin murabus domin lalubo maslaha game da rikicin siyasar ƙasar, bayan da firaministansa na farko mafi dadewa a mukamin kuma makusancinsa ya buƙace shi ya sauka daga kujerar shugabancin ƙasar domin a samu ci gaba a ƙasar. Macron, wanda yake kan karagar mulki tun daga shekarar 2017, yana fama da rikicin siyasa mafi muni a shugabancinsa, biyo bayan murabus na bazata da firaminista na bakwai da ya nada, Sebastien Lecornu, ya yi. Wani harin sama da sojin Myanmar suka kai kan wani taron bikin al'adar ganin cikakken wata ta Thadingyut ya yi sanadin mutuwar mutane 40, ciki har da ƙananan yara, kamar yadda wani mamban kwamitin shirya taron ya shaidawa kamfanin dillancin labaran Faransa a jiya Talata. Sakamakon kawo ƙarshen wa'adin shugaban hukumar zaɓen Najeriya Farfesa Mahmud Yakubu na shekaru 10, 'yan Najeriya na ci gaba da muhawara akan irin mutumin da ya dace ya gaje shi. Bashir Ibrahim Idris ya tattauna da Ibrahim Garba Wala, ɗaya daga cikin masu fafutukar ganin demokradiyya ta ɗore a ƙasar, kuma ga yadda zantawarsu ta gudana.
Ibrahim Garba Wala, kamar wani irin mutum kuke so ku gani an zaɓo domin jagorancin wannan hukuma mai matuƙar tasiri?
To, Malam Bashir, wato sanin yadda tarihin zaɓe kasance a Najeriya bayan wato zaɓuɓɓuka da aka yi mai tsawo, wadda ina tunanin da ni da kai da mai sauraro za su iya tuna ko za mu iya tuna kasancewar demokradiyya ta kai wajen an yi kusance zaɓuɓɓuka sun kai aƙalla guda biyar zuwa bakwai ko takwas a jere babu wani tsangwama na mulkin soja. Wato wannan kamata ya a ce ya zama darasi ko kuma in ce ya zama ma'auni na sanin me ya kamata mutumin da ya cancanta bisa sharaɗin da ita kanta kundin tsarin mulki ta shimfiɗa. A na biyu, wato akwai wani katsalandan da ake yi wa tsarin zaɓe, musamman daga ɓangaren zattaswa, musamman daga ofishin shugaban ƙasa.
Me kake nufi da haka?
Yawwa, abin da nake nufi da wannan shine, wato ba sai an yi magana da baki ba, akwai magana ta hukuma. Idan misali yanzu sharuɗan da aka kawo aka naɗa shi wato shugaban hukumar zaɓe, idan sharuɗan nan babu transparency, shi kansa rashin transparency shi ma magana ne.
Wato kuna so a yi komai a bayyane.
A yi komai a bayyane, a san wane ne ya zaɓo wannan mutumin, a ina aka samo sunansa tukuna.
Kundin tsarin mulki ya baiwa shugaban ƙasa hurumin zaɓo wanda ya dace domin naɗa shi.
Wato wannan abin takaici ne, wannan tsohon kundin tsarin mulki ya kamata a ce majalisa ta yi mana a wato gyaran fuska akan wannan. Ba yadda za a ce maka wanda zai shiga wasa kuma shine yake riƙe da wato wannan whistle na cewa shi alkalin wasa ne. Wannan babu adalci, akwai gyaran fuska da ya kamata a yi wannan doka, amma tun da mun tsinci kanmu a cikin wannan hali babu matsala. Idan haka ya kasance, to sai ita kuma ɓangaren wato majalisa sai ta yi sauri ta ɗauki matakai ko ta shimfiɗa sharuɗa na yadda tukuna za ta leƙen asiri ta tabbatar da cewa akwai bayanan sirri na bincike wadda za ta hana katsalandan daga ɓangaren shi shugaban ƙasa, tunda shi ma zai zama ɗaya daga cikin 'yan takara. In ko ba a yi haka ba, wato ba za ta canza zane ba, mun sani.
Ba ka ga an riga an makara yanzu?
Eh, makaran an riga an makara tun da aka bar ita wannan ɓangare na tsarin doka wadda ta ba wa shugaban ƙasa na yayi abin da ya zaɓo, wannan an makara. Amma idan aka zo maganar cewa shin makarar ba mafita, akwai mafita. Mafitar shine da sai a koma wato ɓangaren majalisa ko kuma ɓangaren da ya kamata ko da na leƙen asiri ne su leƙo, 'yan jaridu ma su sa baki ko su tabbatar cewa duk wanda aka ce an kawo shi sai an yi ƙididdiga ko bincike zance na ƙwaƙwaf na tabbatar da cewa wannan mutumin an tabbata akwai sahihanci daga yadda aka zaɓo shi.
Kana ganin wannan majalisa za ta yi haka?
Idan ka ce wannan majalisa ina ganin za ta yi haka, ai saboda mun san cewa.